الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل. من نعم الله الجبار قبس من نور المختار، وبعزم كالنهر الجاري نسلك درب العلم ونعمل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وأشرف المرسلين وسيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. باكن والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa a yau a wannan lokaci mai albarka cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Maulana Sheikhul Islam wa Sa'adatul Anam Sheikh Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa nafa'ana bihi, wanda yake nan birnin Maiduguri a babban zawiyarsa ta Gonge. Anan muke wannan karatu na koyon tajwidin Alƙur'ani mai girma. Jiya mun gama bayani akan hukunce-hukunce na makharijul huruf da kuma yadda kowane harafi yake fita da kuma yadda ake karatunsa. A yau majalisinmu na yau, wanda shine majalisi na 28, wanda a ciki za mu yi karatu yau akan batun alqabul huruf. Alqabul huruf, wannan shine mawdu'inmu na yau. Da farko dai, me ake nufi da alqabul huruf? Alqabul huruf, wato wannan laƙabi ne wanda malaman tajwidi suka ba wa harufa bayan mun fahimci kowane harafi daga inda yake fita. To sai malamai na tajwidi suka ba su laƙuba na musamman, laƙabi na musamman. To waɗannan alƙabul huruf, bayan bincike da tantancewa, malamai sun tsaya kan cewa alƙabul huruf su guda 10. Alƙabul huruf guda nawa kenan? Guda 10. To waɗannan guda 10 su ne wanda za mu yi bayani a kansu. Na farko akwai laƙabi na alhuruful halqiyya. Alhurufu alhalqiyya, kaga wannan laƙabi ne na wasu harufa na musamman waɗanda su ne harufan da suke fita daga makogoro a nan, kuma jiya mun yi bayani a kansu. To laƙabinsu shine alhurufu alhalqiyya, kuma su harufa guda shida. Dalilin da yasa aka ce da su alhuruful halqiyya, saboda kasancewarsu dukkaninsu su harufan suna fita daga makogoro. An gane da kyau? Yanzu a cikin 10 mun samu nawa? Mun samu ɗaya, laƙabi ɗaya, shine alhuruful halqiyya, wanda harufansa su ne guda shida, su ne harufa na izhar in kina so ki faɗa, ko kuma ki ce su ne harafi na halq da suke fita daga halka. Sai laƙabi na biyu shine alhuruful lahwiyya. Alhuruful lahwiyya, a wajen tambayan tajwidi, in wani yana so ya ƙure ki ko ya kada ki misali, ko ya miki wata tambaya mai wuya, sai ya ce da ke ki gaya mana nawa ne alhuruful lahwiyya. Alhurufu allahwiyya, to wannan laƙabi ne Daga cikin laƙuba na harufa da suke fita daga makharijul huruf. Al-huruful lahwiya harufa guda biyu su ne alƙaf da alkaf. Alƙaf wal kaf su ake musu laƙabi da alhuruful lahwiya. Dalilin da yasa aka ce da su alhuruful lahwiya, wato saboda kasancewarsu su waɗannan harufa sun fita daga cancan wajen tantanin makuloto a ciki a ƙarshen wato ainihin harshe. An gane da kyau? To su harufa ne guda biyu, alkafu da alkaf. Yanzu mun samu laƙuba biyu, alhalqiya da allahwiya. Allahwiya harufa ne guda biyu, su ne alkafu walkaf. Sai laƙabi na uku na wasu harufa, ana ce da su alhurufu ashajariya. Alhurufu maza? Ashajariya. Wato su ne harufan nan guda uku, jim da shin da ya, wadda take ba na madba, ya ba na madba yadda ake karanta ta. To kin ga aljim wa shin wal ya makharajinsu guda ɗaya. Ina ne suke fita? Daga wasatul lisan. Wasatul lisan shine abin da ake ce da shi shajarul lisan din, shajarul fam, wato daidai sakensa. A nan ake samu wannan harufan guda uku, kuma su ake musu da laƙabi na alhurufu ashajariya. Wani kawai yana so ya tambaye ki ko kin iya alƙabul huruf ko baki iya ba, sai mutum ya ce miki misali nawa ne alhurufu shajariya, ko kuma ki ambaci alhurufu shajariya, su ne aljim wa shin wal ya. Dan me yasa aka ce da su shajariya? Li'annaha takhruju min shajaril fam, wato tana fita daga cikin sakiyan harshe, sakiyan baki. Kun gane da kyau? Yanzu mun samu laƙabi nawa kenan? Barakallah, ku dinga bibiya ta kusan irgensu, yana da amfani da su. A sai laƙabi na huɗu, ana ce da su alhuruful asaliya. Alhurufu al'asaliya, al'asaliya bil hamza laysa bil ain. Muka ce alhuruful asaliya, ta kaga ya zama bil ain, ma'ana ya zama daban. To wannan alhuruful asaliya bil hamza su ne as-sad, as-sin wa az-zai. Hurufus safir. Hurufus safir idan aka ambaci da su hurufus safir, a can ana maganan sifatul huruf. Kin ga muna da makharijul huruf, muna da me? Sifatul huruf. To a babin sifatul huruf, waɗannan harufa ana ce da su hurufus safir. A babin alqabul huruf da yanzu yake gaban mu anan, ana ce da su alhuruful asaliya. Alhurufu as-sad wa-zai was-sin. Me ma'anan asaliya, kuma dan me yasa aka ce da su asaliya? Li'annaha takhruju min asalatil lisan, domin waɗannan harufa duk suna fita daga asalat lisan. Me aka ana fikiri da asalat lisan? Shine wato ainihin tsantsinin harshe, taraf nashi. Wannan shine al'asala a harshen Larabcin. To harufa guda uku muke da su, su ne hurufus sad wa zai wa sin. A wani yare ko kuma a wata ta'abiri, in mutum yana so ya fahimci kin fahimci tajwidi sosai ko baka fahimta ba, misali kin iya makharijul huruf, kin iya alqabul huruf, kin iya sifatul huruf ko baki iya ba, mutum sai ya ce da ki kamil huruful asaliya maimakon kamul huruf hurufus safir, ko kuma ma hiya hurufus safir, ko sai ce da ke ma hiya huruful asaliya, sune as-sad, az-zai, as-sin. Aka ce da su asaliya, na bada dalili saboda wurin fitansu. A can aka ce da su safir don saboda suna da siffa Ta fita idan mutum zai yi, zaka ci kamar ya ɗan fita wani abu. Kuna gane da kyau? To yanzu mun samu laƙuba nawa kenan? Hudu. Aha, sai na biyar shine alhurufu an-nit'iyya. Alhurufu madha? An-nit'iyya. Wannan laƙabi ne na wasu harufa guda uku, su ne atta, addal, atta. Attal, addal, atta, wajen fitan su ɗaya, kuma laƙabinsu a cikin alƙabul huruf shi ma ɗaya, shine alhurufu an-nit'iyya. Abin da yasa aka ce da su nit'iyya, saboda harufan nan guda uku dukkaninsu suna fita daga can ƙarshe na tsilin wannan harshe wajen ganda. Ana gane abin da nake nufi? To a nan ana samun waɗannan harufa, shi yasa ake ce da su alhurufu an-nit'iyya. Jiya mun yi bayani dalla-dalla akan wajajen fitansu, yanzu ina baku laƙubansu ne, laƙabi maimakon wurin fita kuma maimakon siffansu. To yanzu mun samu guda nawa? Biyar: alhalqiyya, allahwiyya, alshajariya, al'asaliya, annit'iyya. To sai laƙabi na shida. Wannan laƙabi ana ce da shi alhurufu allathawiyya. Alhurufu allathawiyya, wannan kuma laƙabi ne na wasu harufa daban su ma guda uku, su ne Allah, azzal, والثاء. Allah, azzal, والثاء. Jiya mun karanta a wajen makharijinsu, duk waɗannan guda uku suna fita a wuri guda ɗaya, kuma duk suna daga cikin tarafin lisan. To ana musu laƙabi na wato allathawiya. Abunda ya sa ce da su lathawiya, li'annaha takhruju min al-litha, domin waɗannan harufa wajen fitansu suna taɓa lissa. Me ake nufi da lissa? Lissa shine wato ainihin daidai inda haƙwara na gaba ɗin wajen fitansu, jijiyoyinsu ko kuma ce naman su na dab inda haƙwaran gaban na za su hau a kansa, wannan shine lissa. To a nan ana samun waɗannan harufan nan guda uku, su ne Allah, azzal, wasa. Wannan shine lakabinsu kenan. Idan na tambaye ki, alal misali, ki ambata min alhurufin lithawiyya, to za ki ambace su. Gane da kyau? Ta iya yiwa mu haɗu da ke a wajen musabaka, ta iya yiwa ba a tambayi kowa ba daga wannan, ke za a tambaye ki, saboda ke na ina da tabbacin kin karanta. Za ki ba da amsa mai kyau? To Allah taimaka. Wannan su ne alhurufu allathawiyya: الظاء، الذال، والثاء. جميل جدا. Laƙabi na bakwai shine laƙabi na alhurufu dhalqiyya. Alhurufu الذلقية. Shi alhurufu dhalqiyya harufa ne guda uku: allam da annun da arra. Lam, nun, ra. Jiya wajen makharijinsu ne mana bayanin cewa waɗannan harufa sun yi kusan su zama wajen fitansu ɗaya, kawai dai an ɗan samu bambanci kaɗan kaɗan, wannan yana ɗan sama, wannan yana ɗan biye da shi, wannan yana ɗan ƙasa da shi kaɗan. To haka dai wa'annan harufa sun yi kusa. Allam da annun da arra ana ce da su alhurufu azzalqiyya. Idan aka ce azzalqiyya, li'annaha takhruju min ra'si tarafin lisan, wato daga wato ainihin kan tsilin harshe ɗin nan, gadonsa na sama ana samun lam, ƙasa da lam ana samun ra, ƙasa da ra ana samun nun, a jere suke. Hurufu alhurufu dhalqiyya. Sai laƙabi na takwas, alhurufu shafahiyya. Alhurufu ashafahiyya, wasu suna ce da ita alhurufu shafawiyya, ci ashafahiyya bilha ko kuma ashafawiyya bilwaw, duk ma'anar su ɗaya. Ana nufi da su laƙabi ne na harufan da suna fita daga leɓɓa.
Haruffan leɓɓa jiya mun karanta su. Ko akwai da za ta iya ta ambata mun su mene da me haruffan leɓɓa? Kamar menene? Ba, barakallahu fiki. Mim, jamilun jiddan. Fa, aha, da waw, ahsant, barakallah. هذه الحروف الأربعة، الفاء، الباء، الميم والواو، ana musu laƙabi da menene? Alhurufu shafahiyya ko kuma alhurufu ashafawiyya. Me yasa ka ce da shafahiyya ko shafawiyya? Li'annaha takhruju min ash-shafa aw min ash-shafataini. An gane da kyau, jamilun jiddan. Sai laƙabi na tara daga cikin laƙuba na huruf, akwai alhurufu aljawfiyya. Alhurufu maza? Alhurufu aljawfiyya. Kuma jiya mun karanta alhurufu aljawfiyya su ne huruful maddi الثلاثة، الواو والياء والألف المديات. Na mad kenan, da waw da alif da ya almaddiyat, ana ce da su, ana musu laƙabi da alhurufu aljawfiyya. Limadha sumiyat bil huruf aljawfiyya? Saboda li'annaha takhruju min jawfil halqa, min aljawf. Wal jawf ko mun bayyana shi akan menene? Shine wato ainihin jejin da yake cikin baki. To waɗannan harufa guda uku suke cikin sa. Sai laƙabi na ƙarshe wanda shine cikin 10, alhuruful hawa'iyya. Alhurufu hiya nafsuha alhuruful jawfiyya. Hiya nafsuha alhurufu madha? Illa iyaka bambanci ne, tafannun ne fi ta'bir. Wasu maluma suna ce da su aljawfiyya, wasu suna ce da su menene? Alhawa'iyya. Da aljawfiyya da alhawa'iyya duk ma'ana guda ɗaya, ana nufin alhuruful maddiya al-thalatha. Wannan shine laƙabi na waɗannan harufa guda uku, huruful mad. To da hakan ne yanzu mun fahimci alqabul huruf, kuma mun fahimci me ma'anansu, kuma adadinsu nawa ne. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya sa mun fahimta, Allah ta'ala ya ganar da mu, Allah ta'ala ya amfanar da mu da su duniya da lahira. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Yanzu za mu koma akan ɓangare na biyu wanda shine alqira'a at-tatbiqiyya. Alqira'a madha? Wato karatu na tatbiqi, sai a tabbaka mana wato ainihin abin da muka ji muka bayyana shi. Makharijul huruf naku yanzu za su zama mana daidai, an gane su, an fahimce su, sannan an fahimci alqabul huruf nasu. To jamilun jiddan. Za mu saurari karatu daga ‘yar uwa Hafsa Hassan Hamid, in kanat qariba faltatafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض، بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه.
وقد خلت النذر.
وقد خلت النذر من بين يديه ومن
لا لا لا، ba a karanta haka ai. Wannan izhar halqi, ki gyara shi.
وقد خلت النذر من بين يديه ومن
وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا.
وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. قالوا أجئتنا لتافك
قالوا أجئتنا، أجئتنا حقك تماما.
قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم
ولكني أريكم
ولكني أريكم قوما تجهلون.
أحسنت، بارك الله فيك وجزاك الله خيرا. Karatu ya kyau, mun gode sosai. Yanzu kuma za mu ji karatu daga wajen Fatima Muhammad Jibrin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أراكم وولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا
La karki tsaya nan.
ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
ولقد أهلكنا ما حولكم من القرى وصرفنا الآيات لعلهم يرجعون. فلولا نصرهم الذين اتخذوا من دون الله قربانا آلهة، بل ضلوا عنهم وذلك إفكهم وما كانوا يفترون.
Barakallahu fiki, ahsanti, masha Allah. Karatu ta yi kyau, Allah saka da alkhairi. To, alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Duka duka abin da muka samu kenan a wannan zama namu na yau. Sai kuma insha Allahu ta'ala Allah ya ƙara haɗa mu a zama na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Allah ta'ala taimaka mana. Wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-fatiha.